To jama'a, barkanku da yau. A labaranmu na yau za ku yi cewa Hadiza Gabon ta ce ba za ta ƙara fitowa cikin kowane irin fim ɗin Hausa ba har sai an tsarance da ita, ma'ana sai an yi jinga. Da wannan labari da wasu labaruka za a ci gaba zo muku a wannan tashar tamu. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to ka daure ka danna mana subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Shahararren 'yar wasan Hausa ta masana'antar Kano, wato Hadiza Gabon, ita ce ta bayyana ma al'umma cewa lallai ita ba za ta ƙara fitowa cikin kowane fim ba sai dai idan an yi jinga da ita. Domin kuwa Hadiza Gabon ta bayyana cewa ta daɗe cikin harkar fim kuma ta daɗe ana mata kantawaye, don haka a halin yanzu ba za ta ƙara shiga kowane irin fim ba har sai an yi magana an tantance ko nawa za a biya ta. Idan har ta je yayi sannan ta shiga. Idan dai za ku iya tunawa, Hadiza Gabon ta ɗau kusan tsawon shekara ɗaya ba a gane ta cikin wani sabon shiri ba na fim, ko mai dogon zango ko mai gajeren zango, sakamakon irin dokoki da sharuɗan da Hadiza Gabon ta antaya akan duk wanda ke son ya sa ta cikin fim ɗinsa. Daman dai Hadiza Gabon ta kasance tana da kasuwancin ta daban-daban, wanda ya nuna cewa ita Hadiza Gabon ɗin bata dogara da harkar fim ba ta kacokan, ta dogara ne da kasuwancin da take yi daban-daban. Bayan Hadiza Gabon ma an samu wasu jarumai mata da sun ka fito sun ka bayyana cewa lallai su suna da sharuɗa da dokoki akan duk wanda zai saka su fim, sai dai na Hadiza Gabon shine ya fito fili. Hadiza Gabon ta faɗi wannan magana daidai lokacin da take zantawa da wani jarumi da ta gayyato a ɗakin ta na tattaunawa, inda ta tabbatar ma al'umma cewa lallai ita yanzu ba za ta yi fim ba ƙasa ga miliyan. Duk da yake Hadiza Gabon ta ce ba ta so ta faɗi wannan magana ba don kada ƙananan furodusoshi, ma'ana ƙananan masu shirya fina-finai, su ji tsoron gayyatar ta, amma dai ta ce ita a mataki na farko dole ne jingarta ko kuma ladar aikinta ta kai miliyan 1 zuwa sama. Hadiza Gabon dai 'yar kasuwa ce wadda ta shahara wurin harkokin kasuwanci daban-daban, sannan tana tallafa ma marayu, tana kuma tallafa ma 'yan gudun hijira ta ɓangarori daban-daban. Duk da yake Hadiza Gabon ta shahara a cikin fina-finan Hausa da kuma zamanta wato 'yan masana'anta ta Kannywood, amma bai hana ta ta rinka yin sana'o'inta ba. A kwanan nan dai Hadiza Gabon ta fito da wani ɗaki na tattaunawa da jarumai, wanda ko a ɗakin na tattaunawa da jarumai an hangi irin ɗimbin dukiyar da Hadiza Gabon ta kashe a wurin. Wannan ne ake sa ya cilasta ta bayyana cewa ba za ta ƙara yin wani fim ba wanda kuɗinta ba za su kai miliyan 1 ba. Ta ɓangare ɗaya kuwa, Rahama Sadau ce aka daina gani cikin kowane fim sakamakon irin matsalolin da take fama da su daga cikin masana'antar ta Kannywood. Daman dai Rahama Sadau ta faɗi a bakin ta tace an kore ta a masana'antar Kannywood jami'a ƙirga, wanda Rahama Sadau ɗin ta bayyana cewa lalle ita irin halayenta da ɗabi'unta babu abin da za ta canza domin masana'antar Kannywood ta ci gaba da hulɗa da ita. Ta ɓangaren Maryam Yahaya kuwa, ita kanta Maryam Yahaya tana nan tana shirye-shiryen dawowa cikin masana'antar bakin aiki, domin kuwa tun lokacin da ta yi rashin lafiya ba ƙara ganin ta cikin masana'antar ba ta Kannywood. Yanzu haka dai wa'annan jaruman da muka lissafa muku, da Rahama Sadau da Maryam Yahaya, an rage ganin su cikin sababbin fina-finai, wanda alama ta nuna cewa furodusoshi sun daina neman su ko kuma sun daina saka su a fim. Yanzu haka dai Hadiza Gabon tana nan tana ƙoƙarin ta shirya wasu fina-finai masu dogon zango, domin kasancewa yarjejeniyar da ta yi ko kuma dokar da ta saka makanta tawa wasu furodusoshi da dama yawa akan abin da ya hana su su neme ta sababbin ayyukansu. Sai dai yanzu ita take ƙoƙari ta shirya fim da kanta, domin kuwa kada fuskar ta ɓace a cikin idanun al'umma. Yanzu haka dai Hadiza Gabon ta shirya tsaf don gudanar da sababbin shirye-shiryenta. Da wannan labari muka zo ƙarshen wannan rahoton. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to ka daure ka danna mana subscribe don cigaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci.